Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani shirin namu na girke-girken Tozali, inda a wannan makon dai muke tafe muku da abincin gargajiya, wadda kuma a cikin wato wa'annan shirye-shiryen namu za mu dage domin kawo muku abinci iri-iri kala-kala daga arewacin Najeriya. To a yau dai za mu fara wannan shirin namu na kawo muku abincin gargajiya daga arewacin Najeriya, inda a yau nake tare da abokiyar aiki na wacce za mu yi wannan shirin tare da ita. Amma kafin mu fara wannan shirin, masu kallon mu, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ni ce ta ku Firdaus Musa ɗan tsohon mai gabatar ku da wannan shirin. Kamar da na bayyana muku a shirin namu ne yau da muka muku jerin wato girke-girke na arewacin ƙasar Najeriya kuma na gargajiya, inda nake tare da abokiyar aiki na wadda za mu ku wannan shirin. To barka dai.
Barka dai, Firdausi.
To Hafsatu, me za mu yi wa masu kallon mu a cikin wannan shirin namu? Da wato kamar yadda kika ji na faɗa masu kallon mu, za mu yi wato abincin gargajiya ne na arewacin Najeriya.
To ai abincin gargajiya da yawa a Najeriya. Kin ga muna da abincin gargajiya kala-kala, amma wannan yau za mu yi awara. Awara kin ga ita ma tana daga cikin jerin abincin gargajiya waɗanda dama can an daɗe ana yin ta, iyaye na yi, kuma yanzu ma recently ana yin ta, wanda wasu ma har sana'a ce a wajensu.
Ƙwarai da gaske.
Ana yin awara don abinci, ana yin ta don sana'a, kuma akan yi ta da marmari. Kuma akan yi ta da safe, a ci ta da rana, a ci ta da daddare.
Kowane lokaci.
Yawwa, tana daga cikin abincin da ba a ƙayyade lokacin da za a ce za a yi amfani da shi ba. Misali a ce breakfast, ko kuma za a ci shi da safe ne ko da rana, to ko yaushe za a iya ci. To kin ga sai mu yi shi, za mu yi shi da sauce irin namu yanzu na zamani kenan. Kuma za mu yi shi da yaji irin na gargajiya Yawwa, wacce aka saba ci, za a soya da mai sannan a ci ta.
wadda aka saba ci.
To kuma ita na zamani yanzu akan ɗan
sarrafa shi a ɗan yi ɗan miya.
Yawwa, a ɗan canja mai kama, tunda na ga har take away ɗin shi ma ana yi. A yanzu mu da yake gani.
Ƙwarai da gaske. To lemu kuma fa?
To za mu yi lemon citta. Kamar yadda kika sani, ita citta tamu ce ta gargajiya.
Ƙwarai da gaske.
A nan gida muke shuka a bar mu, dan an ce a Kaduna ma ake shuka ta. Kuma muna yin ta a koyaushe, ana iya samun ta. Za ka same ta da lokacin sanyi da kuma lokacin zafi. Kuma ita ma lemon citta yana daga lemukan da ake cewa mutane su ringa sha saboda ƙarin lafiya.
Ƙwarai da gaske.
To za mu yi shi.
To yanzu da me muke buƙata domin haɗa wannan girkin?
Kamar yadda kika sani, awara ba ta yiwuwa sai da waken suya. Kin ga ga waken suyan ma'anan muna buƙatar shi, sannan muna buƙatar mai idan za a yi, ma'ana idan mun gama za mu soya kenan. Sannan muna buƙatar ɗan tsami. Shi kuma Za mu yi amfani da shi ne wajen dahuwar awara. Idan baka samu ɗan tsami ba, za ka iya amfani da ruwan tsami, ma'ana ruwan ƙulli kenan. To idan baka same shi ba, wasu sukan sa alumin, amma shi alumin yana yin tauri, ko kuma ka samu lemon tsami ka matsa kai ruwan shi, tunda kin ga awara ba ta dahuwa sai da abu mai tsami. Tsamin nan shi zai sa ta Eh, to wasu sukan sa lemon tsami, amma in za ka yi shi da lemon tsami, kana buƙatar lemon tsamin ka yayi yawa yadda ɗanɗanon ruwan zai Yawwa, tsamin zai kama sosai a baki.
ya haɗe kenan. Yi tsami.
To iya abubuwan da muke buƙata kenan. Sai kuma ɓangaren sauce. Shi kuma ɓangaren sauce, kin ga muna buƙatar tattasai, muna buƙatar attarugu gashi nan, sannan muna buƙatar tumatiri, bugu da ƙari sannan muna buƙatar kabeji, sannan muna buƙatar albasa, sannan sai kayan ɗanɗano, abin da muke magana.
Sinadaran ɗanɗano kenan.
Sinadaran ɗanɗano waɗanda da su ne za mu ji tasting ɗin abubuwan, waɗanda suka haɗa da kori gashi, sai maginmu gashi, sai kuma gishiri.
Ƙwarai da gaske. To ɓangaren lemu kuma fa?
To shi kuma ɓangaren lemo, idan za mu yi, muna buƙatar ita kanta cittar.
Ƙwarai da gaske.
Tunda mun ce lemon citta ko? Sannan muna buƙatar siga. Kinga shi siga shine sinadarinmu na yin lemo. Sai kuma flavor wanda zai ƙara mishi ƙamshi da Ɗanɗano.
ɗanɗano da ƙamshi.
Eh, sai kuma bugu da ƙari muna buƙatar cucumber wacce za mu saka ita ma a cikin lemon.
To yanzu me za mu fara da?
Ya kamata mu fara da awaran.
To bari in taya ki niƙa wannan awaran ko waken soya.
Yawwa.
To ga ƙullun.
Yawwa. To yanzu wannan shine ƙullunmu na awara. Kin ga mun zuba manja saboda fuskan shi yayi kyau. Yadda muka saka manjan mu yanzu, kin ga amfanin shi manja a cikin ƙullun awara saboda ya gyara fuskan shi. Kuma saboda ko da an gurin markaɗe an saka maka wani abin da ƙarnin shi ko wani abu ba zai danne ba, to manjan shi yana daidaita shi. Zafi shi sa ake amfani da ɗanyen manja. To yanzu za mu je sai mu tace shi.
To.
Kin san shi sauce, idan muka ce sauce muna nufin ɗan ƙwarya-ƙwaryen miya ko muke cewa, wadda dai ba ita ba jajjage ba ne ba, kuma ba markaɗaɗɗen kayan miya ba ne ba, amma kayanmu na lambu za mu haɗe shi guri ɗaya, ɗan sa mai magi ya ɗan yi tasting dai yadda a zamanance ya maye gurbin yaji.
Haka ne.
To kin ga ko in za mu yi wannan muna buƙatar tattasan mu kamar yadda muka faɗa a farko, muna buƙatar tumatiri, kin ga gashi nan mun ɗauko. To za mu yi amfani da su duka, za mu yayyanka su ne ƙanana ƙanana. Bari mu
Daga abin da mu iya markaɗe shi.
Ai mun ce ba grating ake ba, idan aka ya koma miyar jajjage. To ki taya ni mana mu yi gabaki ɗaya. Mu yayyanka, sai ki yanka tumatiri, ni sai in yanka tattasan.
Shi ma cokalin zai iya kwasa da
Zai iya kwasan ruwa.
Rage mana wuta. Kin gani kuma zan rage wuta, kin zo kin fara jefawa a ciki.
Rage.
Na rage.
Mun gama haɗa awaranmu, mun kuma haɗa sauce ɗin shi da kuma mai yaji ɗin. To a daidai wannan lokacin ya rage mana lemu kenan. Saboda masu kallon Hafsa ta ce ba za a nuna muku wannan awaran ba, sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗano bayan an gama haɗa wato wannan lemon. To yanzu da me za mu fara da?
To, kamar dai yadda muka sanarwa da masu kallon mu, za mu yi lemon dinja, wanda da Hausa muke cewa lemon citta. To kin ga tunda abinmu ne na gargajiya, ko in ce lemonmu ne na gargajiya, muna buƙatar komai na gargajiya ya fi yawa a cikin shi. To kin ga ga cittar mu nan, mun matso da ita, ga kokomban mu nan kamar yadda kika gani, kuma shi a wannan baka buƙatar ka fere kokomban ka, sai dai in baka da ra'ayi, amma in kana son lafiya kamar yadda likitoci suka faɗa, to ka bar shi a haka, sai ka yayyanka shi. Ga lemon tsamin mu, shi lemon tsami ba ma buƙatar sa da yawa. Saboda kin san in tsami yayi yawa yakan tada wasu cututtuka kuma.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yakan kashe ɗanɗanon ma abu. To shi lemon tsamin muna buƙatar sa kaɗan, amma muna buƙatar cittan mu tayi yawa. To sai dai za ki fara taimaka min, sai ki cittan, ni kuma sai na yanka kokomba, sai mu yi shi a haɗa.
Saboda kin san ba kowane abun markaɗe ba ne, wato blender yake iya ɗaukan abubuwa masu ƙarfi.
Citta manya-manya ba masu ƙarfi.
To ana buƙata a ɗan rarrage girmansa. Mun ɗan sa lemon tsamin mu, ga kukumba, ga kuma cittan mu. Za a ɗan sa ruwa kenan ko?
Ga ruwan mu a gefe.
To, in zuba miki.
Teburin ɗanɗano ga awaranmu, kamar yadda kuka gani awaranmu yayi kyau, ga na yaji ga kuma na ɗan sauce. Sa'annan ga lemonmu na citta da kuma ɗan kukumba. To lokaci yayi da za mu ɗanɗana wannan girkin naki. To ko a ido ma daga ganin wato awaran yayi laushi, yayi kyau. Amma ko ban sani ba ko idan an ɗanɗana kuma an taɓa za a ji wannan laushin.
Shi ma dai don kar in kuranta kaina ne, da sai in ce Anty Firdausi za mu fara sana'ar awara.
To da wanne zan fara?
Duk kowanne ki fara da shi. Kar ki fara da na yaji tukuna, ki fara da wannan mai sauce ɗin. Saboda sai ɗanɗanon bakin ki ya tantance mana.
Ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, a madadin ku zan ɗanɗana wannan girkin. Bismillah. Awaran kamar yadda yake a ido, haka yake a baki. Yayi laushi, kuma gashi nan kin san wasu awarar da zarar kina ci shi yayi dusa, yayi cus, yayi ƙarfi. Duk babu wannan. Sa'annan kina cin shi da wannan sauce ɗin na kabeji da tumatir, ya ƙara masa wani daɗi sosai. Kuma da farko da kike sawa a cikin ruwan magin nan da gishiri, a tunanina shin wannan awaran zai ji? Magin nan zai shiga kuwa? Amma kuma ga mamaki na ina ɗanɗanawa a cikin wato awaran yayin da nake tattaunawa ina jin shi a ciki. Haka na nufin cewa wannan haɗin da kika yi dai ya shiga ciki sosai yadda ya kamata. To yanzu yayi lokaci yayi da zan ɗanɗana wato mai yaji kenan ko?
To ai kin san ita awara kamar yadda iyayenmu suke yi a da. Dama idan an tace ta, sukan ɗauki ruwan, za ki ga da ruwan magin ake karkaɗawa. To yanzu ne da muka mai da shi a zamani sai ki ga mun barbaɗa magin ko kuma an sassaka shi a jikin magin.
To, bari in ɗanɗana wannan wadda. Na san zaki ce sai na gwada. To bari in bar shi a haka ko kuma in ƙarasa abuna.
A ki ƙarasa, ba matsala, ki ƙarasa.
To.
Amma kina cin yaji ne wai?
Gaskiya ina ci.
Oh. Kin san wasu ba sa son yaji, to sai ki ga suna cin awaran gaya.
Gaskiya yayi daɗi. Kuma kin san da na kuma ci wannan wanda yake zalla babu shi sauce ɗin. Da farko ina ganin kaman idan har kika sa yadda kike sa wato ruwan tsamin nan, ina ganin kaman zai yi tsami ko wani abu, sai bai yi ba. Kuma a hakan da yake zalla sai ainihin ɗanɗanon sa ya fito. Da na ci da wannan miyan sai in ce wato ɗanɗanon sa ya ɗan canza, amma kuma da na ci shi zalla sai na ji ainihin ɗanɗanon awara da kuma shi zaƙin awaran sosai yadda ya kamata. To gaskiya awara yayi daɗi.
To masha Allah.
Kuma masu kallon mu kamar yadda kuka gani babu wahalan haɗawa. Sai dai yana buƙatan kulawa sosai da kuma bin matakan da ya dace. To sauran lemu ko?
Sai ki sha.
Gaskiya lemu yayi daɗi kuma gashi nan cittan nan ya fito. Wannan idan mutum na mura ya samu wannan lemon kawai ya yi ta sha. To abinci dai yayi daɗi kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Amma ban san ko ke ma za ki so ki ɗanɗana wannan girkin ki ba domin ganin yanayin wato yadda kika girka.
Ai tun da kin wakilci masu kallo, kin dai bani credit ko?
Ƙwarai da gaske abinci yayi daɗi kuma lemon cittan nan abu ne wanda zan ce uwar gida amarya idan ana lokacin sanyin nan a haɗa wa mai gida, ko kuma idan mai gida yana mura ko sanyi na damunsa ko tari a haɗa masa wannan lemu.
Ko gajiya ma idan mutum ya yi, kin ga yana buƙatar lemon citta ya sha saboda ya bi gaɓoɓinsa.
To masha Allah, mun gode. Me za ki ce wa masu kallon mu kafin mu rufe wannan shirin gabaki ɗaya?
To, ni ba abin da zan ce musu sai dai in ce su daure su gwada. A rashin da yawa mutane suna ganin cewa abincin
Sorry, da yawa mutane?
Da yawa mutane suna ganin cewa abincinmu na gargajiya akwai wahala, ko kuma su ce an daina yayin shi. A'a, ba shi da wahala. Kin ga za ki iya cewa idan kika ɗauki awaran nan ko da safe ma za ki iya yi. Matuƙar kika yi markaɗa waken ki minti kaɗan kafin ki fito daga wanka. Kina shiga wankan ki, ki ɗan saka abinki a tukunya amma mai yawa saboda ko da yayo bori ba kya kusa, kin ga ba zai ɓata Yauwa, ki zuba nan shaf shaf, minti kaɗan za ki ga kin haɗa shi.
Ba zai ma zube ba.
Su kayanmu na gargajiya sun fi sauƙi ma.
Ƙwarai da gaske, kuma sun fi daɗi kuma sun fi amfani a jiki. To mun gode. A duka duka dai masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma wato abokiyar aiki na Hafsat Ibrahim, muke cewa masoya masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba inda za mu kawo muku wani ƙayataccen abincin gargajiya. A huta lafiya.